Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka za ta sassauta takunkumin da ta sanya na hana fitar da man fetur ɗin Venezuela zuwa Cuba bayan matakin ya sa lamura sun rincaɓe a tsibirin. Hukumomi a Siriya sun ce dubban mata da yara masu alaƙa da mayaƙan IS ne suka tsere daga sansaninsu a watan da ya gabata. A Najeriya, rahotanni na cewa 'yan bindigar da ake zargi da dasa nakiya a kan titin Gusau zuwa Zamfara a safiyar yau sun sake komawa babbar hanyar inda suka yi awon gaba da gwamman matafiya.
Bayan afkuwan wannan lamarin, su ɓarayin sun sake dawowa sun kwashe mota biyu ta mutane a kan hanyar. To har yanzu dai ba a tantance adadin mutanen da suka kwasa ba.
Har ila yau a Najeriya, manoma a arewacin ƙasar sun nemi tallafin gwamnati sakamakon asarar da suka ce sun tafka a bara da kuma hauhawar farashin kayayyakin noma.
Kayan da ake yin noma irin su taki, maganin feshi da sauransu ya yi mugun tsada, kuma babu kasuwa bayan mamun noma. Rashin kayan noma na zamani. Fi sabilillahi kashi 70% na manoman Najeriya, musamman ƙananan manoman Najeriya, ba su da kuɗin da za su yi noma ba.
To akwai kuma labaran wasanni duk a cikin shirin, amma kafin nan sai mun sha labaran duniya tare da Raliya Zubairu.
Amurka ta ce za ta sassauta takunkumin hana fitar da man fetur na ƙasar Venezuela zuwa wasu kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar Cuba yayin da matakin na Amurka ya sa lamura sun rincaɓe a tsibirin. Ma'aikatar Baitul Malin Amurkan ta ce za ta ba da damar gudanar da hada-hadar man fetur domin taimakawa al'ummar ƙasar Cuba, musamman kan harkokin kasuwanci da ayyukan jin ƙai. Sanarwar na zuwa ne yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya je ƙasar St. Kitts domin halartar taron shugabannin yankin Caribbean. Taron, wanda aka buɗe a jiya Talata, ya mai da hankali ne akan halin da ake ciki a Cuban da kuma matakin amfani da ƙarfin sojan Amurka a yankin. Prime Minister Jamaica Andrew Holness ya yi kira ga takwarorinsa da su nuna jajircewa wajen taimakawa makwabciyarsu. Birtaniya ta jaddada cewa bata dakatar da shirin miƙa ikon mallakar tsibirin Chagos zuwa Mauritius ba, duk da cewa ministan gwamnatin ƙasar ya sanar da yin hakan. Ofishin ministan harkokin wajen Birtaniya Hamish Falconer ya faɗa Majalisar Dokokin Birtaniya cewa an dakatar da shirin ne domin ba da ƙarin lokaci a tattaunawar da ake da shugaba Donald Trump, wanda ya nemi Birtaniya kada ta ba da tsibirin Diego Garcia, wanda ke da wani muhimmin sansani da ya ƙunshi sojojin Amurka da na Birtaniya.
And he said that the US had expressed support for the treaty. And he went on to
Wakilin BBC ya ce Mr. Falconer ya ƙara cewa Amurka ta mara wa shirin baya. Babban lauyan gwamnatin Mauritius Gavin Glover ya ce labarin dakatarwar ba abin mamaki ba ne saboda ba a yi wata tattaunawa kan tsarin ba a cikin makonni 3 da suka gabata. Gwamnatin Spaniya ta wallafa wasu takardu da suka shafi juyin mulkin da bai nasara ba da ya faru shekaru 45 da suka gabata, wanda ya barazanar ruguza sabuwar demokradiyyar ƙasar. Takardu fiye da 150 ne aka wallafa.
In one of the most surprising revelations, documents showed that several members of the
Wakilin BBC ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da aka fallasa a cikin takardun da suka ba da mamaki shine an samu wasu jami'an hukumar leƙen asiri shidda na ƙasar a cikin waɗanda suka shirya juyin mulkin. Wani rahoto na 'yan sanda ya bayyana cewa an tsara kaiwa majalisar dokokin ƙasar hari ne inda za a kashe mutane fiye da 100. Sai da juyin mulkin ya gamu da cikas bayan Sarki Juan Carlos na wancan lokaci ya nuna rashin amincewarsa da yin hakan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Siriya sun ce dubban mata da yara ƙanana ne waɗanda ke da alaka da mayaƙan IS suka tsere daga sansaninsu a watan da ya gabata, bayan janyewar wato ba zato ba tsammani na dakarun Kurdawa da ke sa ido akan wurin.
يعني ظلت تقريبا 3 ساعات المخيم بدون سيطرة أمنية نهائيا.
Wani ganau kenan yake cewa an shafe sa'o'i 3 babu tsaro, wato babu tsaro a sansanin.
Su kaɗai ne a cikin sansanin, a don haka wanda ke sanya wato waɗanda ke son su fice sun gudu, yayin da waɗanda ke son su tsaya sun yi zaman su. Kakakin gwamnatin ƙasar ya ce mayaƙan SDF ƙarƙashin jagorancin Kurɗawa sun janye daga sansanin Al-Hol a lokacin da sojojin Siriya suka kai farmaki. Ya ƙara da cewa al'amura a cikin sansanin sun taɓaɓɓare kuma an gano galibin waɗanda suka tsere kuma an kai su wani wuri mai inganci. Fadar Vatican ta ce Papa Roma Leo zai kai ziyara zuwa wasu ƙasashen Afirka huɗu a watan Afrilu mai zuwa. Wannan ita ce babbar ziyararsa zuwa ƙasashen waje a bana. A cikin rangadin kwanaki 10, Papa Roman zai tsaya Algeria da Angola da Equatorial Guinea da kuma Kamaru. Zai kuma kai wata ziyara zuwa Monaco a watan gobe kuma zai ziyarci ƙasar Spaniya na tsawon kwanaki 6 a watan Yuni. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Somaliland ta naɗa Muhammad Umar Hagi Mahmud a matsayin jakadan ƙasar na farko a Isra'ila bayan amincewar da Isra'ilar ta yi da ƙasar a matsayin mai cin gashin kanta a watan Disamban da ya gabata. A wasiƙar da aka wallafa a shafin Facebook na fadar shugaban ƙasar Somaliland, shugaba Abdulrahman Muhammad Abdullahi ya ce Mr. Hagi ya cancanci zama jakadan ƙasar a Isra'ila. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Muhammad Umar Hagi Mahmud ya taɓa riƙe muƙamin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin ƙasashen waje, sannan wakilin Somaliland a Taiwan. Mai digirin digirgir a kimiyyar siyasa da harkokin waje, yana ɗaya daga cikin masu shiga tsakani a hulɗar ƙasar da ƙasashen yamma. A ranar 26 ga watan Disambar 2025 ne a hukumance Isra'ila ta amince da 'yancin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kai. Hakan ya sa ita ce ƙasa ta farko a duniya da ta ɗauki mataki irin haka tun bayan ɓallewarta daga Somaliya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana matakin da na ƙarfafawa Somaliland ɗin gwiwa da aniyar yauƙaƙa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, musamman ma dai ta fuskar kasuwanci, farawa da fannin noma da lafiya da kimiyya da fasaha da ayyukan ci gaban ƙasa. Sai dai matakin da Isra'ila ta ɗauka ya fuskanci suka da Allah wadai, musamman daga ƙasashe aminan Somaliya, inda ita kanta Somaliyan ta bayyana matakin da hari kai tsaye ga tsaron ƙasar ta. Yayin da ƙasashe kamar Saudiya da Turkiya da Masar da ƙungiyar ƙasashen Larabawa da Tarayyar Afirka da Tarayyar Turai suka yi watsi da hakan da kuma jaddada goyon bayansu ga Somaliya. Wasu rahotanni na cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauki matakin ne domin kai Falasɗinawan da ake sarraba da zirin Gaza ta ƙarfi zuwa Somaliland, wani batu da shugaban Somaliland Abdulrahman Muhammad Abdullahi ya musanta.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar da wani rahoto game da abin da ta kira miyagun ayyuka da ake aikatawa a wata cibiyar rundunar 'yan sandan Najeriya mai suna Tiger Base mai yaƙi da sace mutane don neman kuɗin fansa da fashi da makami a jihar Imo. Ƙungiyar ta yi zargin ana keta haƙƙin bil'adama da salwantar da rayukan mutane da azabtar da jama'a da kuma karɓar rashawa mai kauri ta hanyar amfani da na'urar cire kuɗi ta POS. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ga rahoton na ƙungiyar, ga kuma nasa rahoton.
Gajeren rahoton na gaggawa da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adaman ta Amnesty International ta fitar ya bankaɗo irin badakalar da ƙungiyar ke zargin ana tafkawa a cibiyar da ake kira Tiger Base ta rundunar 'yan sandan Najeriya mai yaƙi da laifukan sace mutane don neman kuɗin fansa da fashi da makami da ke garin Owerri na jihar Imo. Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya bayyana dalilin fitar da rahoton nasu.
Wannan wuri ya zama wasu cibiya ta azabtarwa da gallazawa mutane, take haƙƙin bil'adama da salwantar da mutane da cin zarafi da kuma amfani da ƙarfi ba bisa ƙa'ida ba wajen cin mutuncin mutane masu ƙaramin ƙarfi. Shi yasa muka yi wannan rahoto, muka fito da irin abubuwa na ta'annati da take haƙƙin bil'adama da suke faruwa a wannan cibiya ta Tiger Base da ke garin Owerri. Idan ka duba rahoton zaka ga cewa akwai waɗanda suka shiga wannan wuri ba su fito da rai ba. Sannan akwai mata ma da aka kama su aka rufe su a wannan wuri aka raba su da jariransu. Akwai waɗanda su wani ne suke zargi ya yi laifi suka kai shi wurin, su ma aka kama su sai da suka yi wata 6 a tsare. To kaga wannan abun tashin hankali ne da fargaba.
Ta'asar da ƙungiyar ta Amnesty International ke zargin ana tafkawa a cibiyar 'yan sandan ta Tiger Base da ke Owerri ta kai intaha.
Ana kama mutane a yi musu ƙage wani lokaci ko kuma a yi musu cune, sai a zo a riƙe su a riƙa tatsar 'yan uwansu. Akwai wata da aka kama ta da muka ba da labarin da a cikin wannan rahoto namu. Saɓani ne suka samu na kasuwanci ita da wata, maganar ba ta wuce 500,000 ba. Sai aka zo aka ce wai ai sai ta biya miliyan 14.5. To cin hanci da rashawa, idan aka kama mutum aka lura iyalinsa suna da ɗan ƙarfi, sai a tilasta musu su yi ta zuwa suna ba da kuɗi, yau a ce su kawo 500, gobe su kawo miliyan 1, jibi su kawo miliyan 2.
Wani zai ce duk waɗannan bayanai naku zargi ne kawai.
Ya wuce zargi domin muna da hujjoji da yawa. Idan ka tuna Tiger Base nan, mutanen jihar Imo suna ta kuka a kansu. A 'yan watannin baya da ƙorafi ya yi yawa, sai da ma suka yi wani abu mai kaman jirwaye, suka je suka ce ai sun gyara wurin, yanzu ba a azabtarwa, amma ba gaskiya ba ne. Wannan abin da muke faɗa ya wuce zargi, muna da hujjoji, gwamnati ta tsaya ta yi bincike akan wannan lamari.
Malam Isa Sanusi ya kuma bayyana irin matakan da ƙungiyarsu ta Amnesty International ke buƙatar a bi don a shawo kan waɗannan matsaloli.
A dakatar da azabtarwa da ake yi da cin mutuncin mutane da tsare mutane ba bisa ka'ida ba. Wani ya yi wata 4, wata 5 ba a kai shi kotu ba, ba a yi masa zargin komai ba, kawai an tsare shi. Sannan muna so duka kwamandojin da suke kula da wannan da jami'an tsaron wurin 'yan sanda a bincike su, a duba ayyuka da irin rawar da suka taka wajen azabtar da mutane da karɓar cin hanci da rashawa. Sannan ya kamata hukumar 'yan sandan Najeriya ta farga, domin wannan matsala idan ba a ɗau mataki ba, wannan abin zai iya rikidewa ya zama wata babbar matsala.
Mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya kan wannan batu, amma haƙa bata cimma ruwa ba. Sakamakon kakakinta CSP Benjamin Hundeyin bai amsa kiraye-kirayen da muka yi ta masa da saƙon da muka aika masa ta waya ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Su daga batun zargin keta haƙƙin bil'adama sai na tsaro duk a Najeriya, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar a kan babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa a jihar Zamfara tun bayan da wata nakiya da ake zargin 'yan fashin daji ne suka dasa ta tashi da wata motar tirela da ke ɗauke da siminti a yau Laraba. Sabbin bayanan da ke fitowa na nuni da cewa 'yan bindigar da ake zargi da dasa nakiyar sun sake dawowa babbar hanyar tare da yin awon gaba da wasu matafiya da ba a tantance adadinsu ba. Sai dai hukumomi a jihar na cewa suna ɗaukar matakai domin shawo kan lamarin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanai sun nuna cewa bam ɗin da ya tashi da tirelar akwai yiwuwar yana cikin jerin waɗanda 'yan bindigar suka dasa domin kai hari kan jami'an tsaron yankin. Fashewar dai ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan da dakarun soji da jami'an hukumar tsaro ta DSS suka sake buɗe hanyar Kuciri zuwa Ɗanjibga ta dangana Keta da ke ƙaramar hukumar Tsafe, bayan da aka rufe ta sama da wata guda sakamakon zargin dasa abubuwan fashewa da ake zargin 'yan bindiga suka yi. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sake sunansa ya mun ƙarin bayani.
A kan babban titin da ya tashi daga Gusau zuwa Funtuwa. To a nan ne wata tirela da take ɗauke da siminti ta taso daga Sokoto wadda ta nufi jihar Kaduna. Tirelan ta taka wannan nakiyan ce ya kasance kan ita tirelan gaba ɗaya ya yi watsa-watsa, duk da yake dai babu asarar rayuka ba, sai dai irin raunukan da shi matuƙin babban motan ya samu.
Shi kaɗai ne a ciki?
Eh, shi kaɗai ne sai yaron motansa.
Shi yaron motar yana wani hali?
Ba wanda ya rasu. Raunuka dai ne da kaga da ba a rasa ba na tashin bom ɗin da dukansu suka samu. Masu zuwa suka daina tafiya kowane ɓangare dai. Ana jiran a ga ya za ta kaya. Daga bisani sai ga jami'an tsaro na sojoji da na kuma 'yan sanda da mobile masu kai ɗauki waɗanda suka zo suka samu bincikawa, suka tabbatar da wurin ya koma daidai, sannan suka ba da umarni ga al'umma aka ci gaba da wucewa. Sai dai ita tirelan da ta tashi tana gefe, sai kuma wawa keken ramen da ita nakiyar ta tashi yana nan a gefe ɗaya.
Bugu da ƙari, mazaunin yankin ya shaida mun cewa ana fargabar an yi awon gaba da wasu matafiya jim kaɗan bayan aukuwar harin.
Bayan aukuwan wannan lamarin, su ɓarayin sun sake dawowa sun kwashe mota biyu ta mutane.
A kan wannan hanyar?
A kan hanyar sun kwashe mota biyu ta mutane.
Kamar mutum nawa ne a motar ake zargi?
To har yanzu dai ba a tantance adadin mutanen da suka kwasa ba, amma dai mota biyu ce suka kwashe gaba ɗaya.
A nasa ɓangaren, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara SP Yazid Abubakar ya tabbatar min da aukuwar lamarin tare da bayyana matakan da suke ɗauka.
Yau da safe wannan incident ya faru a hanyar Kuceri, wanda abu wanda ake zargi mai fashewa ya tashi da wata mota, amma alhamdulillah babu wanda ya rasa rayuwarsa. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya tura jami'an shi na EOD a yi duba wajen a tabbatar da ba a dasa wani a wannan yankin nan ba. Yanzu haka ma jami'an mu suna kan wannan aikin nan, sun tabbatar mana da cewa hanya babu wani abu a tare da ita, kuma lafiya kalau mutane za su iya bi su wuce.
Kun kai ga gano musabbabin wannan al'amari?
E, shine na gaya maka, mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Balaraba Mai Kaba ya tura jami'ai, muna da wanda su sun yi specializing wajen wannan abu. Zuwa an jima ma insha Allah za mu samu ma mu gane cewa wani irin nau'in abun fashewa ne ma.
A baya-bayan nan dai jihar Zamfara, wadda ta daɗe tana fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga, na ƙara fuskantar barazanar fashewar abubuwan fashewa akan manyan tituna, lamarin da ke jefa masu ababen hawa da sauran matafiya cikin fargaba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC.